Raha, idan Dajjal ya sako, yalwa za ta gama kowa da kowa. Wa sayaudu al-amn, sannan aminci zai dawo idan Dajjal ya sauka. Wa ya'manu al-kha'if, matsoraci zai aminta. Wa hadha ma dhakaruhu haythu qalu, wannan shine abin da suka ambato a inda suke cewa a cikin Talmud: ya bani Isra'ila abshiru, ya ku ‘ya'yan Isra'ila ku yi bushara, fa innana sanasuqu hadhihi al-kutal al-haywaniyyah al-ajnabiyya, lallai da sannu za mu ja waɗannan ayarin dabbobi waɗanda ba Yahudawa ba, ilas tilat, wato zuwa ga lalacewa, wa hadha'ir, da kuma haramtattun abubuwa, taliqu bihim, wacce ta dace da su. Da'iman in ka ji an ce ajnabi a littafin Yahudawa, to ma'anan shi wanda ba Yahude ba. Kamar yadda ka ji a littafin 'yan Shi'a, in ka ji an ce al'awam, gamayyar mutane, wato waɗanda ba 'yan Shi'an ba, Ahlus sunna kenan. Ana fahimta? Sai suka ci gaba da cewa za mu ja su zuwa ga haɗari da fitintunu da haramtattun abubuwa waɗanda suka dace da su. Wa ba'da tilk, bayan mun yi musu haka, sanatawalla tanfidha shu'uni banil bashar, da sannu za mu ɗauki gabarar zartar da hukuncin al'amuran mutane. Yanzu a duniya suwa suke jagorancin mutane? Suwa suke juya akala? Fal malikatu allati wa'adana Allahu biha, kaga wannan mulki wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana alkawari, satakunu mulkana amma qarib, da sannu mulkin nan zai zame namu a nan kusa. Wa ala ithri tawallina hadha al, bayan jibintanmu da wannan hukuncin, tan amul ummatul yahudiyya, da sannu al'umman Yahudawa za ta ni'imta, bi kulli mut'atin fil haya, da dukkanin hutu a cikin rayuwa. Fatawaffaru laha al-muta'a war rafahiyya, a don haka sai bibiya da hutu zai yawaita ga Yahudawa. Rafahiyya, hutu. Falya'ish sha'abuna, to matasanmu su rayu. Kaga wannan shine tunanin Yahudawa, cewa akwai wani wanda zai sako, shine Dajjal. In ya sako, aminci zai yi gangami, mai tsoro shi ma zai aminta. To su kuma 'yan Shi'a, me ke alakanta su da irin wannan tunani? Wa amma Shi'a, amma 'yan Shi'a, fasammau qa'imahum bil Mahdi, sai suka kira wannan mai tsayuwa a cikinsu, suka kira shi Mahdi, alladhi rawaw hawlahu ahaditha mawdu'a, wanda suka rawaito game da shi hadisai ƙagaggu waɗanda ba su da asali. La takhlu min majhulin an majhul, dukkanin wani hadisi da ya zo game da mahadin 'yan Shi'a baya rasa riwaya ce daga wani mutum wanda ba a sani ba, shi ma ya samo wurin wanda bai sani ba. Aw kadhabin wadda, ko kuma an samo daga wani maƙaryaci mai yawan ƙage. Wa minha, daga cikin abin da suka rawaito, qad ruwiya fil akhbar, haƙiƙa wai an rawaito a hadisai, annahum alaihimus salam, cewa a imma
Amaru shi'atahum, sun umurci 'yan Shi'a, bi qira'ati hadha al-mawjud min al-Qur'ani fi salah, da su karanta wannan samamman na Alƙur'ani a cikin sallah, wa ghairiha, da watattama, wala amali bi ahkami, sannan su hukunci da hukunce-hukuncen Alƙur'ani, in ji a imma suke cewa 'yan Shi'a, bi ma'ana bisa ga darura, hatta yadhhara
Maulana sahibu zaman, har sai maulanmu ya bayyana, ma'abucin zamani. Wane ne yake da zamani? Annabi ya ce alaihi salatu wasalam: la tasubbu dahra fa inni ana dahar uqallibu al-laila wan nahar. Kar ku zagi zamani, in ji Allah. Annabi ya ce ni ne zamanin. Sai suka ce to har sai maulanmu, jagoranmu ya bayyana, ma'abucin zamani. Fayartafi hadha alquran, idan ya bayyana shi mahadi, wannan ƙur'anin zai ɗaukaku daga cikin mutane, min aidin nas, daga hannun mutane, ila sama, zuwa sama. Wa yukhrij alquran alladhi allafahu amirul mu'minin. Shi in ya sako, shi wane ne? Mahadi zai fito da alƙur'anin da Aliyu ya rubuta. Kenan 'yan Shi'a sun yarda da wannan ƙur'ani? Ana fahimta? Fa yuqra'a wa yu'mala bi ahkami. A don haka sai a karanta shi wannan ƙur'anin da Aliyu ya tsara ya rubuta, sannan a yi aiki da hukunce-hukuncensa. Kenan kaga duk ɗan Shi'a yanzu yana aiki da Alƙur'ani ne bisa lalura yanzu, har zuwa zamanin da wane ne zai bayyana? Mahadi. In har Mahadi ya bayyana, to wannan Ƙur'anin za a neme shi a rasa. Kamar yadda suke cewa game da Kudus, akwai littattafai sama da 10 kaza na littattafan 'yan Shi'a suna cewa wannan masallacin na Kudus ba shi ba ne ainihin masallacin Kudus. Daga ran da Umar ya shige shi radiyallahu anhu, Allah ya ɗauke shi zuwa sama saboda ƙazanta da dauɗa ya shiga. Don haka wannan Kuduson ba shi ba ne. To kuma ba shi ba ne kake fitowa kai ihu, kai kumfan baki, ka sanya baƙaƙen kaya, ka zo ciɗin ciɗin kamar mai aikin tunkuza ko gumba, wai kana magana kan Kudus. 'Yan Shi'a wasu ma ba su wannan magana. A littattafan sun ka duba su Biharul Anwar, su wane ne, sun kakkawo cewa daga ran da Umar ya shiga, Allah ya ɗauke wannan masallaci zuwa sama. Malamai, kuna fahimta? Kenan kun ga in ya zama da cewa akwai wani ƙur'ani yanzu a ɓoye, yanzu ana aiki ne da wannan ƙur'anin bisa darura. To ni yanzu abin da nake so in sani shine, in shi mahadin ya bayyana, alƙur'anin Aliyun radiyallahu anhu ya bayyana, menene hukuncin waɗannan al'ummomin da suka rasu akan amfani da wannan ƙur'anin? Da Allah ku tambaye mun Shekhu Ta'ifa. Unzur ila hadha al-buht al-mukhtalaq, ku yi dubi zuwa ga wannan ƙaryar ƙagagga. Wa hal hadhihi al-fikra, shin wannan tunanin ya zamo illa ma'khudhatun min afkar al-yahud, in ba an samo ba ne daga tunanin Yahudawa? Wa tadabbar, ka hankaltu kaga kaifa ja'alu lil mahdi zamanan yatasarrafu fi, yadda 'yan Shi'a suka sanya wa mahadi zamani wanda yana juyi a cikinsa. Wanzur, da Allah malam kai dubi kaga kaifa kadhabu alquran, yadda suka karyata alqur'ani, ke annahu tawqitiyyun ila hina zuhur mahdi, kaman kai kace alqur'ani dan wani lokaci ne kaɗan za a yi amfani da shi har mahdi ya bayyana. Fa innana ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah, ba mu taɓa jin irin wannan a cikin mutanen ƙarshe ba. In hadha illa ikhtilaq, wannan wani abu ne ƙagagge. Wallahu ta'ala yaqul, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Makullai ko taskoka na gaibi suna wurin Allah subhanahu wa ta'ala, babu wanda ya san su sai shi. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da ke kan tudu, ya san abin da ke cikin rafi, cikin teku. To amma sai aka ce a mahadi shine ma'abocin zamani, yana juya shi yadda ya ga dama. Wa fil hadith, ya zo a cikin hadisi sahih, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: la tasubbu dahra, kar ku zagi zamani, fa inna Allah huwa dahru, domin lallai Allah subhanahu wa ta'ala shine zamani. Muna fahimta malamai? To sai ka duba kaga, in ka duba kaga tunanin Yahudawa Da tunanin 'yan Shi'a duk kusan abu ne guda ɗaya. Shi sa ai mun karanto da ku a cikin Biharul Anwar wani karo can cewa shi mahadi idan ya sakko na 'yan Shi'a, to zai yi hukunci ne da hukuncin Annabi Dawud. An fahimta? Ina ji mun karanto wannan karatu ana. Zai yi aiki ne da hukuncin Annabi Dawud, saɓanin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa cewa mahadin in ya zo, ainihin mahadi sunansa irin nawa, sunan mahaifinsa irin na mahaifina, kamar yadda zo a cikin sunan. Shi da mai zai amfani? Da Alkur'ani. Kuma shi mahadin sunna haihuwarsa kamar irin yadda aka haife ni ne, amma shi mahadin Shi'a ta cinye ya bullo kamar tsoro. Mun karanto a cikin Biharul Anwar, haka suka ce a cikin Biharul Anwar. Kai ko yanzu yadda na ce idan kana da mata ta haihu ta cinya, to ranar auren ya mutu. An fahimci wannan? To shi mahadin Shi'a ta cinya aka haife shi kamar da muka karanto. Abu na 20, yana ɗaya daga cikin abin da 'yan Shi'a suka yi tarayya da Yahudawa, ta azimul maqabir, girmama kabaruruka. Min awdahi sha'airil yahud, yana daga cikin mafi bayyanan alamomin ibada na Yahudawa, ittikhadul quburi masajid, a ɗauki kabaruruka a mai da su masallatai. Wa hadha yattadihu lana qariban bi mautir ra'is as-sabiq, wannan kuwa zai bayyana mana ƙarara da mutuwan tsohon shugaba lil Afriqiyal Janubiyya, wato ga ainihin Afirka ta Kudu, al-musamma wanda ake kiran shi Mandela. Kaga Mandela sanda ya mutu, laqad hadara janazatahu ma yaqrubu min 90 ra'isan alamiyan. Waɗanda suka halarci gawarsa akwai shugabannin ƙasa 90 daga duniya. Saboda yadda Yahudawa suka girmama shi, akwai wasu daga cikin shugabannin ƙasashe ma an hana su su mai addu'a saboda ba su da tsarki. An fahimci wannan? Aka zo aka yi wancan, sai wane da wane shi zai shiga ya masa addu'a. Kai ana ma da tunanin yanzu a duniya za a ware rana da sunan Mandela. In ta kewayo za a dinga ba da hutu alamiyan duniya saboda shi wani gwarzo ne. Su waye suka yi wannan aikin ne? Yahudawa. An fahimci wannan? Ni da na kalli Mandela sai ce Allah sarki, wato inda a ce wani shehi ne cikin musulunci ya samu irin shekarun shi, ya shekara na ga 90 ne ko da biyar ne da wani abu haka, da a ce wani shehi ne haka ya shekara haka yake irin yaɗa musulunci ya mutu a haka, kaga rayuwa ta yi albarka. To amma aka girmama shi saboda aiki ne na Yahudawa. Wa lil ghaya, suka girmama shi matuƙa, li darajati annahum, har ma ya kai matsayin da su yufakkiruna fi takhsis yawmin bismihi ta'ziman lah, suna da tunanin su ware wata rana da sunan shi don girmama shi. Wa hadha kana lahu aslun 'inda al-yahudi qadima, wannan dama yana da asali a wurin Yahudawa tun da dadewa. Fa fil hadith, ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce cikin hadisin Ummu Habiba da Ummu Salama, ula'ika qaumun, waɗancan wasu mutane ne, idza mata fihim al-abdu salih, idan bawa nagari ya rasu a cikinsu, aw ar-rajulu salih, ko nagartaccen mutum, bana ala qabrihi masjida, sai su gina kabari akan su gina masallaci akan kabarinsa, wa sawwaru fihi tilka suwar, sannan sai su sawwara waɗannan hotuna. Ula'ika shirarul khalqi inda Allah, waɗannan su ne mafi sharrin halitta a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga shi abin yana da asali dama can a wurin Yahudawa. Malamai muna fahimta?
Wa amma shi'a, amma rawafid 'yan shi'a, fa balagha bihim ijlalul qubur, girmama kabaruruka ya kai 'yan shi'a, ila an kanat ziyaratu qabr al-Husayn, har ya kai ga ziyaran kabarin Husaini afdala min al-wuqufi bi Arafa, ya fi tsayuwan Arafa. Fa'an Yunus bin Zabiyan, an samu daga Yunus dan Zabiyan, an Abi Abdullahi alaihi salam qal, an samu daga Abu Abdullah Jafaru Sadiq ya ce: man zara qabr al-Husaini alaihi salam yawma Arafa, don mutumin da ya ziyarci kabarin Husaini radiyallahu anhu ranar Arafa, kataba Allahu lahu alfa alfa hijjatin ma'al qa'im. Allah subhanahu wa ta'ala zai rubuta mashi ladan hajji dubu sau dubu tare da mahadi. Dubu sau dubu nawa kenan? Miliyan. Ka ziyarci kabarin kawai ka dawo. An fahimta? Wa alfa alfa umra ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan da umra dubu sau dubu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A duba da kyau waɗanda ba su halarci karatunmu na jiya ba. A nan hijja, tsakanin hajji da umra wacce ce farilla, wacce ce sunna? Hajji. Na farko da aka ce alqa'im, waye alqa'im? Mahdi. Shine imam na nawa a wurin shi'a? Na 12. Kaga shi hajji ne wanda yake shine farali, amma manzon Allah sai aka ce shi yayi kama da tsayuwa da manzon Allah ne a umra. Da hajji da umra wacce ce tafi wata girma da ƙarfin lada? To kaga ashe kenan a hankalce wancan yafi manzon Allah sallallahu. Mahadi tunda har shi ladan hajji ne da tsayuwa da shi, manzon Allah kuma umra, ashe kenan kaga mahadi a wurin yan shi'a yafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kuma ba zai zama da mamaki ba, saboda an ka duba littafin al-hukumatul islamiyya tahrirul wasila na Khomeini, yayi bayanai waɗanda suka ɗarama wannan girman kabarin Husaini. In ji Khomeini ya ce babu wata ƙasa wacce za a iya haɗa ta da kabarin Husaini wurin falala da girma har kabarin ƙasan har ƙasan kabarin manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan jika ya zo ya ɗaran makaka, kuma bayan kakan da ba a samu jikan ba, kuma shi jikan ya samu falalan ne ta hanyar kakan. To sai ka duba kaga in har ƙasan kabarin Husaini ta fi ƙasan kabarin Annabi daraja sallallahu alaihi wasallam, to ma'anan maganan ga hankali shi Husainin kenan meye ya fi manzon Allah daraja sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunda ƙasar kabarin shi ta fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai yiwu inda ya kwanta ya fi na manzon Allah ya zamana kuma shi ya gaza manzon Allah daraja. Malamai kuna fahimta? Sai ci gaba da cewa wa itqa alfa alfa nasama, a gyara ha'un ya koma mima, sannan kuma da yanta dubu sau dubu na wuya, wa himlani alfa alfa farasin fi sabilillahi ta'ala, sannan kuma za a bashi ladan ɗaukan dawakai dubu sau dubu cikin hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wannan bayanin falalan menene jama'a? Ziyaran kabarin wane ne? Husain. Wa sammahu Allah ta'ala wa sammahu Allah azza wa jalla abdi siddiqa amina bi wa'di. Wato Allah subhanahu wa ta'ala zai kira shi bawa na Siddiq mai yawan gaskiya, ya aminta da alkawarina, ya aminta da alkawarina. Wa qalatil mala'ika, sai mala'iku su ce fulanun Siddiq, wani ɗin nan mai yawan gasgatawa ne. Zakkahu Allahu min fawqi arshi, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake shi daga saman al'arshinsa. Wa summiya fil ardi karubiyan, sannan kuma a cikin ƙasa za a sanya shi cikin masu daraja ko mai matsayi ko tsarkakakke. Wai duk saboda falalin ziyara menene? Kabar. To kaga wannan in dai haka ne, kaga duk sai kowa ya bar sallah da azumi da zakka da haji ya koma ya tare kawai.
Karbun wa bala. Ittaqullaha ayyuhal qawm, ku ji tsoron Allah ya ku mutane. Fama fil ardi buqatun afdalu min Makkata ala al-itlaq. Babu wani bigire da ya fi Makka har abada a doron duniya. Domin a cikin littattafai babu wanda ya kai Alqur'ani. Wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhaiminan alai. A cikin manzanni babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum. Sannan cikin dare babu daren da ya kai Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna. Ka gani? To haka duk idan ka duba cikin al'umma babu al'ummar da ta kai al'umman Annabi sallallahu alaihi wa alihi. Kuntum khaira ummatin. Ka gani ko? To sannan kuma a cikin bigire babu bigiren da ya kai Makka. Muna fahimta? Babu bigiren da ya kai Makka. Shi yasa idan ka duba kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an qul fatu bit tawrati fatluha in kuntum faman iftara ala Allahi al-kadhiba fa ulaika hum qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahima hanifa wa ma kana. Sannan ce gaba me? Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladhi mubaraka. Kaga ashe kenan babu wani bigire da ya kai Makka, amma fa a wurin musulmi. An fahimci wannan? Wa kullu hadhihi taqawulat, dukkan waɗannan shaci faɗan, tunafi sarihan nas, ta kore abin da nasu ya zo da shi ƙarara, almanqul, wanda aka samo, wa sahih al-ma'qul, sannan kuma ta kore abin da hankali ya yarda da shi. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Mutane sun riki wani koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala domin ya kasance musu abin ɗaukaka ne. Wa fil hadith, a cikin hadith Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce qatala Allahu al-yahuda wan nasara, Allah ka la'ani Yahudawa da Nasara, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, sun riƙi wato kabarurukan annabawa suka mai da shi masallatai. Wa haka suwaran, kada fa wani mutum ya ce musur ba sur ba ne. Wa haka suwaran, riƙi wasu surori shirkiyatan na shirka mina shi'a, daga 'yan shi'a, ta'ziman lil qubur, wanda suke zuwa suna girmama kabaruruka. Hotuna idan ka duba ga kabaruruka nan gashi nan, nan kaga waɗannan sujjada suke, wancan gashi yayi ruku'i, waɗannan a zazzaune suna tara kuɗaɗe, duk gasu nan. An fahimci wannan? To wane ne ce maka ana makabari sujjada ko ya mashi ruku'i bare kuma a je a yi sallah wuri? Waye gaya maka wannan? Na 21, adamu qawli amin, a share lallahi ɗin nan ko lillahi ɗin nan na farko, sannan a share na biyu din. Eh, Allah na farko da na biyu a share shi. Adamu qawli amin fi salah, yana daga cikin abin da 'yan shi'a suka yi tarayya da Yahudawa shine ba su cewa amin a cikin sallah. A cikin shi'anci abu biyu in kai yana warware maka sallah, sai dai in ko kai sujudu sah, shine alqabt. Shi yasa za ga 'yan shi'an suna sallah hannayensa a sake hakan nan kamar wanda abin nan ya kama. Ka lura da kyau, baka ganin ɗan shi'a ya riƙe hannunsa abin ga alqabt ba su yi, saboda yin qabdo, riƙe hannu bisa ƙirji, yana warware sallah a wurin 'yan shi'a. Sannan abu na biyu, faɗin amin yana warware sallah ko kuma kai sujudu sahwi a wurin shi'a. To Yahudawa su ma Annabi alaihi salatu wasalam ya mana bayanin suna mana bakin ciki saboda muna cewa amin a cikin sallah. Domin aka ga muna cewa ihdinas siratal ladina an'amta ghairil maghdubi alaihim, su sun san su ne Allah ya fishi da su, waɗannan kuma su ne batattu. Don haka sai kowa ce amin. Wannan ana kiran shi ismul fi'il a cikin nahwu, bi ma'ana istajib ya Allah, Allah ka ansa. Muna fahimta?
To amma su 'yan Shi'a ba su cewa amin. Shine mala ce wa hadhihi sajiyatul yahud, wannan tabi'a ce ta Yahudawa. Fa fil hadith, gashi ya zo a cikin sunan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma hasadatkum yahudu ala shay, Yahudawa ba su yi maku hasada akan wani abu ba, ma hasadatkum ala salami wa ta'amin, irin yadda suke maku hasada akan sallama da faɗin amin. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu labari, wa idza ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah, sai ce assalamu alaik, wai mutuwa ta tabbata gare ka, suke gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam. An fahimci wannan? Sallama na damun Yahudawa da kuma faɗin amin. To sai muga su 'yan Shi'a suna yin sallama koko ba su yi, sannan suna faɗin amin ɗin koko ba su yi. فهذا دليل على أن اليهود لا يؤمنون. Wannan hadisin qarara yana mana bayani da nuni akan Yahudawa ba su faɗin me? Amin a cikin sallah. Wa amma Shi'a, amma 'yan Shi'a, fahum fi hadha fariqan, sun kasu gida guda biyu. Faminhum man yara anna salata batilatun bi qawli amin. Daga cikin 'yan Shi'a akwai wanda yake ganin saki babu kaidi sallah ta ɓace da faɗin amin. In ka kuskura liman ya ce amin, ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ka ce amin, ka fita ma sallar ka ta ɓace. A wurin wata ƙungiya daga cikin 'yan Shi'a. Wa minhum man yara, amma daga cikin su akwai wanda yake gani annaha tanjabiru bisa, ana iya cike ta da sujjada ta rafkannuwa. In ka ce amin, sallar a wurin wasu ba ta ɓace ba, amma ka cike da sujudu sahwi, shine abin nan ba'adiyya. An fahimta? Wa hadha hadatha li Abdullah al-Iryafi al-mutawaffa sana alif koko mu ce 385 wa alf. Ya faru da wani Sheikh Abdullahi al-Iryafi wanda ya rasu a shekara ta 1385, haisu qal, sallah ta hada shi da mutane, sai ya zo. Kasan liman yakan ce istaqimu wattasilu yarhamkumullah, aqimu saf fa inna iqamata saffi min husni salah. An ce a daidaita, duk sanda ya haɗa kafa da mutum sai ga ya janye, duk sanda ya haɗa kafa da mutum a falan ma zagu a zaga Allah, duk sanda ya tsaya to ya ce dai bari dai yau na sauka wani wuri. Aka zo liman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, shiru, babu wanda ya ce amin. Aka zo sallama, ya ga mutane ana ta ɗage-ɗage hakan nan kamar an hawa bori. Kaga abubuwa guda nawa kenan? Ba a ce amin ba, sahu bai haɗu ba, sallama ba a yi ta ba. Kai sai ce ok, to ashe mutanen ne, sai tsara baitoci. Ya ce nazalna bi sa'adata fi yawmi qurrin fala raqat wala tabat muqama. Mun sauka a Sa'ada a wani yini mai tsananin sanyi, fala raqat, bata daɗaɗu ba, wala tabat muqaman, zaman wurin ma bai daɗaɗa ba. Wa shahadna bi sahatiha unasan jufatan la yarudduna salama. Idanuwanmu sun gani a farfajiyan wannan sa'ada ɗin wasu mutane ƙeƙasassu ba su ansa sallama. Wa in salla bi janibihim gharibun, idan ba ya salla a gefen su, tanahhaw anhu wa atazalul imama, sai kawai su janye gefe kawai shikenan su bar liman a tsaye. Ba a haɗa sahu, ba a haɗa ƙafafu, kowa tashi tafi shi. Ka san akwai wata sallah da ake ma'akusa, na nuna muku hoton anan ko ina ga a can ma an gani. Da ina ne ake sujjada mala? A'a, wai asalin sujjada da Allah ya ce ayi. Kaga shi sa wani mai hikima ke cewa abin sallah goshi ta dan gudi. Na'am, eh, da goshi ake sallah ko an sha giya. To amma akwai wata sallah da su suke yin Shi'a, da kumatu ake sujjada haka haka haka. Ana jin hoton mun gano su a baya.
Wannan ba kage ba ne fa, zaka gani da kyau, ka duba abin nan Anwar, zaka ta ganin waɗannan abubuwa, kana tsakuro su, kana tattarawa. Tashan su ne Anwar. Duk waɗannan abu da muke faɗa, ka koma ka gani a satellite, zaka gansa. Muna fahimta? Wa haka ba'd suwar, a sanya ra'un ɗin nan, at-tawdihiyyati li salati shi'a. Ga wasu hotuna nan da za su nuna maka sallah irin ta 'yan Shi'a. Ka duba mun kaga kowa hannunsa da ka gani a menene? A sake. Sai waɗancan guda biyu da ka gani, su ma tsufa ya sa sun ɗan tallabi tsufan ne haka, amma dukkanin su ga kowa a sake. Har shi liman gashi nan ka gani. Sannan amin ba a faɗi. An fahimci wannan? Duk gashi nan abubuwan za ka gani. Ta'khirul iftar yana daga cikin abin da 'yan Shi'a suka yi tarayya da Yahudawa, jinkirta buɗe baki. Ba mamaki kace to ya an samu Abubakar da Siddiq radiyallahu anhu shi ma yakan dan jinkirta. Ai jinkirin nasa ba irin naka ba, shi yakan buɗe baki da dabino, amma abinci mai nauyi ne yake yin jinkiri. To amma su 'yan Shi'a ba abin da suke ci har sai kusan isha'i. Shine muke magana. Wannan shine bambancin tsakanin ta'khiri na Abubakar Siddiq da kuma wanda wani ke yi a yau. Shi yakan nemi dabino ya buɗe bakinsa ko ruwa ya sha, sannan abinci mai nauyi yakan bassa har sai ya dawo. To amma ɗan Shi'a sai kaga ya ƙici ya hana iyalansa gaba ɗaya ba, wai dare bai yi ba. Wa min awdahi ma shabahat al-yahudiyyatu shi'ata fihi huwa ta'khiru al-iftar. Yana daga mafi abin da Yahudawa suka yi tarayya da 'yan Shi'a a cikinsa jinkirta buɗe baki a inda ghurubi shams, a lokacin da rana ta faɗi. Falaqad sabata hadha al-ma'na fil hadith, wannan ma'anan ya tabbata a cikin hadith an Sahal ibn Sa'd radiyallahu an, daga Sahal dan Sa'ad, Allah ya kare sa da yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, annabi ya ce, la tazalu ta'ifatun ala sunnati, wasu ƙungiya ba za su gushe ba akan sunnata, malam tantazir bi fitriha nujum, matuƙar bata saurari taurari ba da buɗe bakinta. Ce a'a, ai sai tauraro ya kai kaza, sai an gama kaza, sai mun daina ganin kaza. In dai bata yi wannan ba to tana kan sunna. An ko ta yi wannan, ma'anan maganar me kenan? Ba ta kan sunna. Fa hadha hadith, wannan hadisi ne, yufassiruhu hadithun akhar, wani hadisin daban yana bayyana shi. Wa huwa shine anna shamsa idza adbarat wa aqbala al-layl, idan rana ta ba da baya dare ya fuskanto, minha huna, ta nan, faqad wajaba al-fitr, to buɗe baki ya wajaba, ba za a saurari wani abu ba. Amma Shi'a, amma kaga Rawafid, fatajidu al-insana minhum sama Ramadana fi za'mi, zaka iya ganin mutum a cikin riyawarsa wai ya azumci Ramadan, walakinahu la yuftiru hina yuftiru an-nas, sai dai zaka samu baya buɗe baki lokacin da mutane suke buɗewa. Wa innama tajiduhu yuftiru indama ya'zimu an-nasu al-khuruj ila al-isha, zaka samu yana buɗe baki a lokacin da mutane suke yin ƙudurin fita sallar isha. Ana fahimta? Wa yamna'u ahla, sai ya hana iyalansa, wa kulla man yudli ilai, da kuma duk wanda yake da kusanci da shi, min tanawuli shay, daga ɗaukan wani abu ko ya ci wani abu, hatta zalika alwaqt, har sai wannan lokacin, ba zai bari kowa ya ci komai ba. Fa min aina lahu bi hadhihi sunnah? Da Allah ka tambaye mun Rawafid barafidi, ina ya samu wannan sunna? Ma hiya illa ma'khuzatun min ajdadihi al-yahud, ba fa daga ko ina aka samo ba face daga kakanninsa Yahudawa. To wannan a taƙaice wato su ne aƙidun da 'yan Shi'a suka yi tarayya da Yahudawa. Amma da na fara bibiyansu, akwai aƙidu sama da 400 wanda 'yan Shi'a suka yi tarayya game da Yahudawa a ciki. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare mana, ya huwace mana lokaci, wannan zai zama littafi na ɗaya, za mu mai da shi Silsilatu Wajhi Shabah Bainar Yahudiyyati wa Shi'a, jerin dankiyar inda 'yan Shi'a suka yi gamayya da Yahudawa.
Aqidu sun kai 400 ɗaya bayan ɗaya, kowanne zaka ga asalinsa Yahudu ne, gashi nan asalinsa Yahudu ne, amma kuma an yi riko da shi da suna addini. To yanzu sai mu koma mu tambayi malamai, ma mawqifu shi'ati 'inda ulama, menene matsayin 'yan shi'a a wurin malamai magabata, ba mu ba wanda za mu ɗauko maganganunsu mu yi photocopy don Allah, don son Annabi alaihi salatu, wai me suka ce game da 'yan shi'a? Man kana hadha i'tiqada, don mutumin da irin wannan ya kasance i'tiqadinsa, wa dhaka za'ma, wancan kuma riyawarsa, falaisa lana, mu babu wani abu gare mu, illa an nasta'rida qadiyyata, sai dai mu bijirar da mas'alarsa khaliyatan, tsaraitatta, wa nusa'ila ulama, sannan mu tambayi malamai, qa'ilin, mu ce da malamai, hal shi'atu muslimun, wai shin 'yan shi'a musulmai ne? Mu tambayan da zama malamai kenan, don Allah ku gaya mana su 'yan shi'a su wane ne? Laqad ajaba an hadha su'ali aslafuna. A maida fatahan nan ta koma kasra domin badal ne min hadha, khata ne matba'i, khata'un matba'i. Laqad ajaba an hadha su'ali aslafuna, magabatanmu sun ba da amsa akan wannan tambaya. Na farko, قال إمام دار الهجرة مالك رحمة الله عليه، إمام مالك ياتي: الذي يشتم أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم ليس لهم صح. Don mutumin da zai zagi sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, wannan ba shi da rabo. Auqal, ko kuma ya ce nasibun fil Islam, wannan ba shi da rabo a cikin musulunci. Ana fahimta malamai? Saboda mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansari wal-ladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. To ka tambaye su a lokacin duk da su ake magana. A lokacin ni bana nan, kakana bai nan, mahaifinka bai nan. To in ko bana nan, baka nan, iyayenmu ba su nan, da suwa ake magana cikin ayoyin nan? Na radiyallahu anhu. To su ne wani ya riƙa ya ce ba musulmai ba. Allah ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa yajiduna fi sudurihim hajatan mimma wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim. Yace Muhammadun wallazina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u. Gashi nan duk da su ake magana, radiyallahu anhum. To sai wani ce maka a dukkan waɗannan kafirai ne sun yi ridda. Sai can ƙarshe Allah ya ce ka masali ka zar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza. Allah ya halicci sahabbai ne a haka domin ya kuntuga makafirai. To sai ga mana kafiri na bakin ciki da sahabi, kai ma kuma kana zagin sahabi, me ya bambanta ka da shi? Sannan sai ce can wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna wa la taj'al fi qulubina. Allah kar ka sanya tuƙuƙi a cikin zuciyarmu, sai kai baka da wanda kake faɗa da su sai su. Shin ka shiga cikin mu'minan nan? To da wannan shi yasa magabatan mu sai suka ce al-Imam Ahmad ya rawaito an Abi Bakr al-Marwazi qal, ya ce سألت أبا عبد الله عن من شتم أبا بكر وعمر وعائشة. Na tambayi hukunci mutumin da zai zagi, wato na tambayi Abu Abdullah hukuncin mutumin da zai zagi Abu Bakr da Umar da Aisha radiyallahu anhum. Qal, sai Imamu Ahmad ya ce ma arahu alal Islam, wannan ba na ganin shi akan musulunci, ba musulmi ba ne.
Ana fahimta? Kuma ina jin na taɓa sanya muku clip wanda ake ansan shahada a shi'anci. Ina ga wasu mu sun ji kuwa? Na'am? Wasu mu ba su ji ba? Mun sanya irin yadda ake yi a shiga shi'anci. Yana daga cikin yadda za ka yi ka shiga shi'a, wato shine dole sai ka yadda da cewa da Abubakar da Umar radiyallahu anhum da Hafsa da sauransu, sai ka yadda da cewa waɗannan mutane dukansu kafirai ne. Muna fahimta malamai? Lallai wannan abu mun taɓa sa shi yawa, gashi nan ma na gansa yadda ake shiga shi'anci. Gashi ba laifi ba ne mu sake sanyawa saboda mutane su ji, don wanda bai ji ba ya ji. Ga yadda ake shiga shi'a din. A saurara da kyau, a kasa kunne. Su wane ne suke irin wannan dama? To a saurara da kyau don kasa ce ƙayye ne.
اليوم العيد عيدين، الحمد لله. بعدما أعلن الأخ سامي فلسطين تشيعه وإيمانه بولاية محمد عليه الصلاة والسلام وبراءة من أعدائه، نفخر أيضا بأن نستقبل أخا عزيزا آخر هو فرنسي من أصل مغربي، من ذلك واسمه إدريس. إدريس شنو؟ بن رابح، رابح إن شاء الله في الدنيا والآخرة إن شاء الله. هو أيضا يدخل الإسلام الحق لأول مرة في ولاية
Ana ji kuwa? Na'am.
وله فتوى كذلك هذا الشأن اليمنى أيام تالية. وجريت على العادة نعقد مجلس البركة هذا لتلقينه شهادة الإسلام، وحدانية الله تبارك وتعالى، والنبوة والرسالة لسيد الأنبياء وخاتمهم محمد صلى الله عليه وآله، والشهادة بإمامة وولاية الأئمة الأطهار عليهم الصلاة والسلام، ثم الشهادة على أعدائهم عليهم اللعنة والعذاب بأنهم في النار.
A saurara, za a ba shi shahada yanzu.
وعلى ما نبرأ إليه منهم. فقل يا أخي الكريم على بركة
To gashi nan za a ba shi shahada.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ana saurare?
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وحده لا شريك له، لا شبيه له ولا نظير، لا شبيه له ولا نظير. أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله، وأشهد أنه سيد الأنبياء، أشهد أنه سيد الأنبياء وخاتمهم، وخاتمهم، وخير الخلق أجمعين، وخير الخلق أجمعين.
A saurara.
وأشهد أن أمير المؤمنين عليا، وأشهد أن أمير المؤمنين عليا ولي الله، ولي الله
Ana ji ko? Na'am.
وأشهد أن فاطمة الزهراء، وأشهد أن فاطمة الزهراء وأبناءها المعصومين، وأبناءها المعصومين حجج الله، حجج الله، صلوات الله عليهم أجمعين.
To ga wurin nan.
أن أبا بكر وعمر، أشهد أن أبا بكر وعمر وعثمان، وعثمان وعائشة وحفصة، وعائشة وحفصة في النار، في النار.
To wannan ita ce shi'a, waɗannan kuma su ne 'yan shi'a. Ba za ka shiga musulunci ba sai ka shaida Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa 'yan wuta ne, iyadan billah.
To don haka waɗanda za su iya waɗannan sahabbai da waɗannan shaidan, mu kuma yanzu mu yarda da ku musulmai ne? Al-imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce rahmatullahi alai, ma ubali, ba zai dame ni ba, sallaitu khalfal jahmi, na yi sallah bayan wanda bai yarda da kaddara ba, war rafidi, da ɗan shi'a, am sallaitu khalfal Yahudi wan nasara, daidai ne da in sallah bayan ba Yahudi da kirista. Ana fahimta? Wala yusallamu alaihim. Imam al-Bukhari ce in an haɗu da ɗan shi'a karkace mashi salamu alaikum. Wala yu'adun, ba a ziyartar su. Wala yushhadun, ba a zuwa janazar su. Wala yukalu dhaba'ihuhum, in sun yanka ba za a ci ba. Wa ya faɗi wannan magana? Imam al-Bukhari. Na huɗu, Muhammad bin Yusuf al-Firyani, rawal Khallal qala, ya ce sami'tu rajulan yas'alu al-Firyaniya an man shatama Aba Bakr. Naji wani mutum yana tambaya Imamu Yusuf Muhammad bin Yusuf al-Firyani game da hukuncin mutumin da zai zagi Abubakar, don Allah menene hukuncinsa? Qala, sai ce kafir, wannan kafiri ne. Qala, sai ce fa yusalla alai, to me kake gani, in ya mutu za a yi masa sallah? Qala, sai ce la. Wa sa'altu, sai ni na tambaye sa, kaifa yusna'u bihi wa huwa yaqulu la ilaha illa Allah? To ka ce kafiri ne, ba a yi masa sallah, kada a yi masa sallama, ma'ana ma kada a bashi aure in ya nema. To yaya za mu yi da kalmarsa ta la ilaha illallah? Qala, sai ce la tamassuhu bi aidikum, kada ku shafe su da hannunku. Irfa'uhu bil khashab, ku ɗaukake su da katako, hatta tuwaruhu fi hufrati, har ku tura shi kamar mushi a cikin raminsa. Na biyar, Ahmad bin Yunus yana cewa law anna yahudiyan dhabaha shatan wa dhabaha rafidiyyun, da dan shi'a zai yanka tunkiya, ba Yahudi ya yanka tasa, la akaltu dhabihatal yahud, wallahi da na ci yankan Yahudawa. Allah yana cewa wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum, abincin waɗanda aka baiwa littafi halalin ku ne, abincin ku ma nasu ne. Walam akul dhabihatar rafidi, da bazan ci abincin ɗan shi'a ba, yankansa ba, li'annahu murtaddun an islam, don ya yarda ya bar musulunci, inji Ahmad bin Yunus. Abdul Qadir al-Baghdadi, mutum na shida, amma ahlul ahwa, ya ce amma kaga ma'abuta san zuciya, min al-jahmiyyati wal imamiyya, na daga masu kore kaddara da yan shi'an imamiyya, alladhina kaffaru khiyar sahaba, waɗanda suka kafirta zaɓaɓɓun sahabbai, fa innana nukaffiruhum, mu ma mun ce su ma kafirai ne. Wala tajuzu salatu alaihim indana, a wurin mu yin sallah in sun mutu akan su ba ta inganta. Wala salatu khalfahum, yin sallah a bayan su bata halatta ba. Wa takfiru haula'i wajib, sannan mu ce da su kafirai ne wajibi ne, inji Abdul Qadir al-Baghdadi, fi ijazatihim ala Allah al-bada, saboda sun halatta rafkannuwa da mantuwa da kuma ainihin ɗimuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum na bakwai, Alqadi Abu Ya'la, ya ce amma rafida, amma kaga yan shi'a, fal hukmu fihim, hukunci a cikin su, in kaffara sahabata aw fasaqahum fa huwa kafir. Idan ya ce kafirai, in ya ce sahabbai fasikai ne ko ya kafirta su, to shi ma kafiri ne. Ibnu Hazm al-Andalusi rahimahullah, inna ar-rafidata laysu muslimin, ya ce yan shi'a ba musulmai ba ne. Wa laysa qawluhum hujjatan ala ad-din, magana su ba hujja bace cikin addini. Wa hiya ta'ifatun tujra majlal Yahudi wan nasara, su ƙungiya ce za a gudanar da su magudanan yahudu da nasara, fi takdhibi wal kufr, cikin ƙaryata wasu da Qur'ani da kuma kafirci. Na tara, Alqadi Iyad ya ce naqta'u bi takfiri ghulatir rafida, mun yanke saki babu kaidi ga kafircin masu wuce gona da iri daga cikin yan shi'a, fi qaulihim, a cikin cewansu, innal a'immata afdalu min al anbiya, cewa a'imma sun fi annabawa matsayi da daraja. Mutum na 10, As-Sam'ani rahimahullah ya ce ajma'atil ummatu ala takfiril imamiyya, al'umma musulmai duk sun tattaru akan shi'a imamiyya kafirai ne, li'annahum ya'taqiduna tadlil as-sahaba, domin su suna kudurta cewa sahabbai batattu ne, wa yunkiruna ijma'ahum, sannan suna inkarin ijma'in musulmai na duniya. Mutum na 11, ya kulu Doktor Adam al-Hilali, al-Khumainiyun, in aka ce al-Khumainiyun, al-muradu bihim Ayatullahi al-Khumaini, wanda ake nufi da shi shine Ayatullahi al-Khumaini. Wa kullu man i'taqada i'tiqada, da duk wanda ya sakankance da irin sakankancewan Khumaini, wa waqafa ila janibi, ya tsaya a gefensa, yansuru, yana Taimakonsa, wa yad'u ila ma yad'u ilai, yana kuma kira zuwa ga abin da shi Khomeinin yake kira zuwa gare shi. Idh ajma ulama'ul muslimin, don malaman musulmai sun tattaru gaba ɗaya, ala takfiri, akan Khomeini kafiri ne, fi mu'tamarihim al'am, a cikin taron da aka yi, press conference da aka yi, bi Makkatal Mukarrama, a cikin garin Makka, shekara ta 1408, wato watan biyu na 23 ga ainihin hijiriya. Kenan da wannan muke cewa ba a yi wa ɗan Shi'a sallama, ba a ziyartansa, ba a bin sallarsa, ba a cin abin yankansa. In ya nemi aurenka ba za ka ba shi ba. Mu'amala ba za ta haɗa ka da shi ba sai in ya zama na shi ne na ƙarshe, babu yadda za ka yi da shi. Muna fahimta? To za mu kwana a nan, kuma littafi insha Allahu ya zo ƙarshe, mun kammala shi. Muna nan muna rubuta wani, shi ma mun ma kammala, gyare-gyare muke. In Allah ya taimake mu ya fito, to ba mamaki, ko da yake wannan mun sanya shi ne a mustawal ibtida'i, yara haka a sanya a makaranta su gane 'yan Shi'an nan su wane ne, wanda ka gani da hijabi mai haɓa da baƙaƙen kaya wace ce. Yaran mu san waɗannan abubuwa. Za mu rasa aya nan insha Allah. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Cikin masallaci idan akwai, insha Allah sai a yi tambaya.
Malam, wannan kenan yana nunawa kenan suna nuna mabiyansu kenan sun je aikin hajji ba za su tafi Karbala ziyarar kabarin Hussein ba.
Dama haka suke ai. Ai dan Shi'a ba kasafai za ka gan shi a haji ba, sai dai in Shi'a tashi ba ta yi ƙarfi ba. Amma in ta yi ƙarfi baya zuwa hajji, sai dai tafi Karbala. Na'am. Tambaya game da abin da muka karanta sai a yi tambaya insha Allah. Alaikum assalam.
Malam, wa alfu alfu nasma.
Na
Nasma.
Nasama, halitta, mutane. Eh, nasama.